صوت صفير البلبل هيج قلبي الثمل، الماء والزهر مع مزار لحظ المقل. وأنت يا سيد لي
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوتي الأعزاء، مرحبا معنا في الحلقة 14 من حلقات دروس اللغة العربية لغير الناطقين بها، حيث أنهينا من الدرس التاسع في الحلقة الماضية، والآن نخوض في الدرس العاشر. فالدرس العاشر ذكر فيه المؤلف محادثة جرت فيه بين حامد ومحمد. Barkamu da haɗuwa a darasi na 14 a cikin darasan durusul lugha arabiyya lighayr natiqina biha wanda muke gabatarwa, wanda mun kai darasi na 9 a wancan halkan da ta wuce ko zaman da ya wuce. A wannan zaman kuma za mu ci gaba da darasi na 10. Darasi na 10 kuma malam ya fara tattaunawa ne akan abin da ya danganci wani abin nan, tattaunawa tsakanin Hamid da Muhammad. Ya ce: man anta? Ana talibun bil jami'a. A anta talibun jadid? Na'am, ana talibun jadid. Min aina anta? Ana min al-Hind. Masmuk? Ismi Muhammad. Wa man hadha al-fata alladhi ma'aka? Huwa zamili. Ahuwa aidan min al-Hind? La, huwa min al-Yaban. Masmuhu? Ismuhu Hamza. Ma lughatuka ya Muhammad? Sai ka ce lughati lughatil urdiyya. Wannan tattaunawa ne tsakanin Hamid da Muhammad, wanda cikinsa malam yana so ya koyar da mu bayani akan wakilin suna. Wakilin suna wanda a Larabci ana kiran wakilin suna ad-damir. Ad-damir shine wakilin suna, ko in ce damir ba tare da na saka alif da lam ba, jam'insa ad-dama'ir, ko in ce dama'ir shine wakilan suna da yawa. Wakilin suna ana samun shi a kowanne yare, shine lafazi da ake ambata a maimakon a ambaci suna na zahiri. Huwa lafzul musta'malu ko al'alfazu, huwa lafzu, huwa al-lafzu, subhanallah, huwa al-lafzu, bara mu ga wannan tunda dostan ta yi nisa. Huwa al-lafzu alladhi yanubu an al-ismi zahir. Shi damiri wani lafazi ne, wani furuci ne da ake ambatarsa wanda ke wakiltar suna na zahiri. Yanzu a cikin labarin da malam ya kawo mana a nan gurin, ya ce man anta, kai waye? Kaga bai san shi ba a lokacin nan. Anta ɗin wakilin suna ne, yana nufin yana indicating shi Muhammad ɗin da yake magana. Muhammad ya ce ana talibun, bai ce Muhammad talibun ba. Har ya ce Muhammad talibun zai ɗauka wani daban ne. Suna kaga kenan ana tana wakiltar me? Tana wakiltar Muhammad. Da ya tambaye sai ce man anta, kai wane ne? Sai ce ana talibun bil jami'a, ni ɗalibi ne a makarantar university, a makarantar jami'a. To kaga ka ce ana a nan gurin ta wakilci shi Muhammad da ke magana, anta ta wakilci Muhammad ɗin da ake tambaya. Su da ka kenan shi damir yana wakiltar suna na zahiri, lafzun yanubu an al-ism zahir. To sai dai kuma mu gane cewa damiran suna karkasuwa. A nan gurin mun ga a jumla farko anta, a jumla ta biyu ana, a jumla ta uku a anta talibun jadid, ya amfani da anta. Na'am, ana talibun jadid, shi ma dai yana nufin shi ma ya amfani da ana. Min aina anta, daga ina kake? Ana min alhind, da sauransu. Fi hadha الدرس يعلمنا استعمال الضمائر، والضمائر كما قلنا هي ألفاظ تنوب عن الاسم الظاهر. فالاسم الظاهر هو اسم لشخص معين ربما، أو لشخصية، سواء كان اسم جنس أو اسم علم. والضمير يذكر بدل من الاسم الظاهر وهو ينوب عنه. فالأمثلة التي ضربها المؤلف لنا هنا ذكر بعض الضمائر أنا وأنت. هو عندما سأل محمد حامد محمدا قال: من أنت؟ هو أجاب: أنا طالب. فقال: من أنت؟ أنت هذا ينوب عن محمد المسؤول. وكذا أنا طالب بالجامعة، هذا الذي قاله محمد، أنا ينوب عن محمد الذي يجيب وهو المسؤول، يسأل، يجيب حامدا عن سؤاله الذي طرحه إليه. فهذه هي الضمائر. وكذلك ندرك بأن الضمائر هذه تتنوع وتنقسم إلى قسمين: في ضمير منفصل وفي ضمير متصل. A nan kuma za mu gane cewa damirin nan ya kaskaso biyu. Akwai damiri wanda ake kiran shi munfasil, mai zaman kansa, wanda ba zai yi a haɗa shi da wata kalma ba, a ɗan fara shi da wata kalma. Akwai kuma muttasil, wanda ba zai yi ya zaman kansa ba, dole sai an ɗan fara shi da wata kalma. Irin su ana, irin su anta, kaga munfasil ne, mai zaman kanshi ne. Man anta, kaga a nan gurin. Amma na ce masmuka, ya ce ismi Muhammad. Ismi, wannan ya'un ɗin damiri ne, tana nufin ismi, suna na. Ya'un kaga zamiri ne, amma ga zamiri ne wanda aka hada shi da me? Ismu. Kaga yake zama nan ya'un ta zama me? Ta zama damirun muttasil, an cakuɗa ta. To a dai taƙaice, abin da nake so mai sauraro ya fahimta, cikin dama'ir ɗin nan akwai munfasila masu zaman kansu wanda bayu a haɗa su da wasu kalma ɗin. Akwai kuma muttasila wacce ba za ta iya zaman kanta ba, dole sai an cakuɗa ta da wata kalma ɗin, ko dai kalmar nan ta zama suna, ko dai kalmar nan ta zama fi'ili, ko dai kalmar nan ta zama harafi, wanda insha Allah ta'ala ila a nan gaba darussan da su zo za mu ga irin yadda suke ɗamfaruwa ko suke haɗuwa da suna, da yadda kuma suke haɗuwa da harafi, da yadda kuma suke haɗuwa da abin nan. Amma a nan gurin dai ya haɗu da suna ne, domin ismu suna ne. Ismi ya wani haɗa shi ake cewa wa hamzatun ma lughatuhu da ya faɗa a baya, kaga lughatuhu hu ɗin nan shi ma damir ne. Kuma Allah ya so yarda, a darasi na gaba za mu daɗa fito da wannan abin fili, sannan mu ɗora akan bayani da zai daɗa fito mana da wannan bayanan. نتوقف هنا، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والسلام عليكم.
هيج قلبي الثمل، الماء والزهر مع معزار لحظ المقل. وأنت يا سيد لي وسيدي ومولى لي، فكم فكم تيمني غزيل عقيقلي، قطفته من وجنة من لثم ورد الخجل.